Sakamakon yawan cece-kucen da ke yawan ɓallewa a tsakanin masoya akan wasu mutane guda biyu. A tashin farko dai, idan kai ne, kana iya auren mutumin da ke da tsafta amma ba shi da kuɗi? A wani ɓangaren kuma, kana iya auren mutum mai kuɗi amma ba shi da tsafta? To hakan yasa shirin Gari Ya Waye muka garzaya cikin gari domin jin ra'ayoyin al'umma. Ga dai yanda zantawa tamu da al'umman ta kasance.
Sunana Aisha Adam Sanga. Arziki daga Allah ne. Namijin mai mara tsafta Allah ne ya yi shi. Mai kuɗin ma mara tsafta Allah ne ya yi shi. Amma namiji mai kuɗi is the better. Saboda inda kuɗin ke kina da tsafta, za ki gyara shi, ke ma ki gyara kanki, ki gyara gidanki.
Sunana Comrade Adam Muhammad Abubakar SS Ladan. Gaskiya zan zaɓi zan kaɗaɗɗiyar mace wanda wato gidansu ba kuɗi amma tana da tsafta.
Me yasa?
Saboda ni magidanci ne, na san illan mace mai tsafta da mace mara tsafta. Idan Allah baka mace mai tsafta, kullum ko ka shigo baka da ko sisi, in ka komai everything is neat, za ka yi farin ciki, za ka ji daɗi. Kuma shi annazafatu minal iman, tsafta ɗin yana daga cikin addini.
Sunana Ummu Kulsum Habib. Ni dai a ra'ayina zan ɗauka talakan.
Me yasa?
Saboda wani kuɗin bala'i ne.
Me yasa kika ce bala'i?
Akwai kuɗin da su karan kansu masu kuɗin ba sa son shi. Talauci kuma wani talakan zaka gani ga dai talaucin dai, amma kuma akwai murna da happiness a cikin rayuwar zamantakewa. Amma shi kuma akwai wani mai kuɗin da zaka aura ba lura, ga dai kuɗin nan iya kuɗin, babu lura, babu wani ma in ya tashi ya tafi aiki sai kai wata, akwai wanda ma zai shekara ba za ka gan shi ba. To kaga kuma shi kuma talakan kullum burin shi je ya samu ya dawo gida, at least zai baki time ɗinki.
Sunana Abubakar Hassan Malumfashi. A nawa ra'ayin gaskiya na fi son mai tsafta. Saboda nawa personal interest ne, ka gane? Tsafta, ina son tsafta a rayuwa na dai, neat neat. As far as ni ina da rufin asiri, to alhamdulillah. Za a amfani da kuɗi wurin can, amma ni na fi so ba sai na yi sa wani ba. Aka ce wannan mutum na da tsafta, shi ko da yaushe za a gan shi neat. Kullum za a gan shi everything neat neat. Amma a ce sai ka sa an yi kaza kaza kaza, an yi wasting time da effort da wasu abubuwa. To amma aka ce wannan yana da tsaftar, ko da yaushe in ka dawo za ka ɗauke ma wasu responsibilities, ko yaran ka kullum ka za a gan su neat, ba sai ka ɗauko nanny da su waye waye kana ta hidima ba kuma.
Sunana Fatima Ya'u. Ya zan zaɓa mai tsafta. Saboda shi dama mutum ba a taɓa haihuwar shi da arziki. So as anytime yana iya zama mai arziki. As anytime yana iya zama mai kuɗi. Tunda dama shi ma mai kuɗin ba wai da kuɗin aka haife shi ba. Samu ya yi. So shi ma zai iya samu. Eh to, ai tun farko da a ce yana da niyyar ya zama mai tsafta, zai zama mai tsafta tun before ya same ni. Zai zama mai tsafta. So ni kuma gaskiya bana mu'amala da irin mutanen da za a ce wai ko da yaushe they are like ba su da tsafta, suna zama anyhow. Ni na fi son mutum ko da yaushe. Dan ni gaskiya best gift ina ma in zaka mun ka ban turare. Shine best gift ina. Ina matuƙar son wannan gift.
Sunana Fatima Nasir Babangida. Wanda zan zaɓa wanda yake da kuɗi, wanda gidansu ke da kuɗi kuma yana da kuɗi amma shi ƙazami ne. Saboda kaga shi ƙazami ne kuma ina da tsafta, zan iya gyara shi. Zan yi amfani da kuɗin gyara shi. Eh, sai dai mai fata alkhairi, Allah ya bashi wacce za ta so shi. Amma ni dai wanda yake da kuɗi kuma iyayen shi ke da kuɗi shi zan zaɓa. Inda dai shi ƙazami ne zan gyara shi.
Ok, za ki amfani da kuɗin wurin gyara shi?
Zan yi amfani da kuɗin wajen gyara shi, zai koma kamar ni.
Na'am. To shi kina ganin komai ko da a ce shi wannan talakan yana da nasara, abu nasara ne a gare ki, kin fi son mai kuɗin nan?
Kaga ba mutum da ba ta son hutu. Gaskiya kuma ba zan ce saboda shi talaka ba ne shi yasa ban je wajen shi ba. Kawai dai hutu ne dai kawai zan ɗan bi hutun nan kuma in gyara shi, in dai yana so na ina son shi, to ni ƙazantar shi ba zai dame ni ba saboda na san zan iya gyara shi da kuɗin shi.
To mu dai a nan za mu ce Ubangiji Allah ya haɗa kowa da rabansa na gari. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV Gari Ya Waye.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.